CBN ta umarci bankuna da su cire kaso 0.5 a duk wata hada-hadar kuɗi, wato transfer da aka yi a bankuna, saboda gudanar da tsaron yanar gizo. A duk lokacin da zaka tura kuɗi da ya kai ₦10,000, za a ɗauki ₦500 a matsayin haraji. Haka zalika, idan zaka sanya kuɗi a asusun banki da suka kai adadin 500,000, za a ɗauki haraji na kaso 2, wato duk 500,000 za a bayar da 10,000. Idan kuma zaka sanya miliyan 1, zaka bayar da ₦20,000. Sai kuma masu amfani da asusun kamfani, wato cooperative account, za su bayar da kaso 3 idan za su ajiye ₦3 miliyan a cikin asusun bankunansu, wato kowace ₦3 miliyan za ka bayar da ₦90,000. Hakan ya sa muka ji ta bakin wasu al'umma a nan jihar Kano ya suke kallon wannan sabon tsari da babban bankin ƙasa ya fitar.
Magana ta gaskiya, ita gwamnati bata iya tsare rayukan mutane ba, kuma ba za ta iya tsare dukiyoyin mutane ba kenan. Mutane ne za su biya kuɗaɗen da za su tsare dukiyoyinsu kenan da kansu. Ita gwamnati kenan ba ita ce uwar kowa ba. Saboda haka an fita daga layin. Ai gwamnati abin da aka zaɓe ta za ta kare dukiyoyin mutane da rayukansu, abin da yasa aka zaɓi gwamnati.
Gaskiya bai daidai ba. To ta me ta tsaro? Allah ne kawai zai tsare mu.
Malam Lawan Garba na Makafage malami ne a jami'ar sojoji da ke Biyu a jihar Borno, kuma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. In tura mai tambaya ya yake kallon wannan sabon tsari da babban bankin ƙasa CBN ya fitar, inda ya ce wannan tsari bai dace ba a daidai wannan lokaci, duba da yadda ake cikin matsi na rayuwa da kuma tattalin arziki.
Yanayin da al'umma suke ciki zai zama sun ji tsoron zuwa banki su ajiye kuɗi ko kuma tsoron su yi amfani da manhajoji na wannan e-banking da ake amfani da shi, ma'ana transaction, ma'ana amfani da harkar kuɗi ta harka da na'ura ko wani abu mai kama da haka, zai zama ya yi wahala. Abun tsoron shine yanzu mutane nan gaba kaɗan za su daina mu'amala da bankuna, saboda ba kowa ne yake iya cin riba tsibubu a cinikin da kai na miliyan 1 a ce ka ci ribar da kuma wani banki zai cire ma ₦20,000 dan ka je ajiye ₦1 miliyan. To in ka auna sai ka ga kamar bankunan ko kuma hukumomi za a ringa yi wa wahalar neman kuɗin.
Sai dai kuma ƙungiyar kare haƙƙin tattalin arziki ta ƙasa, wato SERAP, ta ba da wa'adin awa 48, kana kuma ta gargaɗi gwamnatin tarayya da ta janye harajin kaso 0.5 da babban bankin Najeriya CBN ya umarci bankunan 'yan kasuwa da su cire wani kason kuɗi daga kwastomomin domin samar da tsaro ga harkokin intanet. Gaddafi Siyaku Muhammad.